Shekarun ga na sama-sama ga mun yi la'akari da yara ba su karatu, ba su ba karatu littattafai da ake cima roman mahimmanci. Kuma a nan ƙasar mu ta Nijar muna da mutane da dama wanda sun rubuta littattafai masu mahimmanci wanda ya kamata a ce matasa, musamman ma 'yan lokal, sun yi karatu su don su samu su alfahari da su zuwa wajen ci gaban ƙasarmu. Sai muka gani yara ba su ma san waɗannan littattafan, ballanta ma su neme su su karanci su karatun su. Yanzu don mu sa su san mene mahimmancin abun, shi yasa yau muka kiraye su, ɗalibai na lakwal da dama ne suke nan wurin zamane, don su san su wane mutanen gana mu 'yan ƙasar tamu Nijar wanda suka rubuta littafi wanda ya kamata su karanta, komai suke nufi da rubutu wannan littafi. In kun diba cikin salakin nan, akwai mutane da akwai matasa da suka rubuta littafai wannan da ake cewa roman, kuma akwai tsayo da suka rubuta roman wanda mu kankan ma tun ba a yi mu suka rubuta na roman ke. Shi yasa muka kira yaran su gani menene Nijar ki, ina aka sa gaba, harka ilimi ina ne ya kamata a dosa. Shi yasa muka kaya yaran su gani dan kansu ya waye biskan wannan tahiya.
A gaskiya yana tallafa ma jeunesse na yau da gobe, kuma duk wanda yana ƙarƙashin shi tare da shi ba zai taɓa da na sani ba, saboda mu mun samu amfani, kuma ya kamata mu zan modèle, mu zan exemplaire ga na bayan mu da za su zawa. Ko yanzu mun samu karuwa da dama, abin da baka sani ka san shi.
Irin wanga taro yana ba mu ƙarfi ko ƙarin gwiwa da dama, saboda in aka diba ma yau karatun ma da muke nan ga yi kwa, in irin wayannan taro ana nan ga ba su muhimmanci, kenan ana sa matasa su samu abu soyayyen karatun ne da dama ma, paske karatu wanga livre da muke gani, in mutum na dan école ne, in mutum bai karatu irin wayannan œuvres, kenan ko mutum ya je wani waje bai iya cewa shine wani, paske magana ma a cikin mutane wani yana zama mai abun ga wuya kwa, saboda rashin karatun nan ne.
Da na wanga littattafan da na karanta ya kara mina abubuwa da dama na rayuwa. Rayuwar ga yanzu sai da karatu. In baka karatu kai ba komi bane ba. Ilimi kuma wallahi yana da daɗi.
Karatu shine tushen gobe, kuma in kana karatu ba za ka taɓa gana sani. Karatu shine ilimi, shine komi na duniya. In baka da ilimi ba za ka iya yin komi ba.
Wasu muna cikin wani tahiya da ake cima refondation. To refondation ai ba ta yi babu ilimi. A ba ta yi babu ilimi. In kuna tuni shekarun baya, in muna buƙatar wani ƙwararre ta wata hanyar likita ko kuma ta wata wani aiki, sai an je wani Turai an kawo shi Nijar. Kenan ya kamata yaran mu matasa a su samu horo, su samu ilimi mai inganci wanda zai sa za su tsaya su ma ƙasa aiki. Bai kai ba sai an ta an nemo wani a kashin Nijar kuma a biya shi kuɗi masu yawa. Kun gani, shi yasa muka ce to mu kawo yaran ga kansu ya waye, su nemi ilimi, su san menene muhimmancin ilimi. Ba ka zo ba ɗan lakwal a sa ka jarabawa da kai aiki ƙwallo ka sai ka ɗauki an tashi sai ka diba me an ka maka wani abu a lakwal ba ka gane ba, kana da hanyar za ka shiga wannan hanya nan ka gane abubuwan da ba gane ba a class, amma ba ka bi shi dan ka yi tricher ba. Kun gane ko? Shine muke so yara su gane, ba wai abu ne banda bai a wannan ko yana aiki da shi. Har mu ma da ke kan tashi su muna aiki da wannan neman ilimi, amma a san lokacin da ya kamata aiki da shi kuma a wace hanya ya kamata aiki da shi. Ba ka zo ka zauna kamar robo ba, kai duk abin da aka tambaye ka sai ka shiga cikin a ba shi ba. Akwai wasu abubuwa da kake neman na ƙara maka ilimi ta wannan hanya kwa. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata shi ma a wayar da ma yara kai su sani, ba wai abu ne wanda ba aiki, a san ta wacce hanya ya kamata aiki da shi. Ta hanyar jarabawa class an ce devoir, kaka duka da an ce devoir, au lieu ka aiki da ilimin ka, an koya maka hanyar da ya kamata ka bi don ka samo amsa, kaka ce nan baka wannan, ka ɗauka ka aiki da shi, ka bi ta hanyar sauƙi. Wannan kai shi kuma ai babu ilimi, hanyar ta ɓaci.